Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad.
Kashi na 8.
Abba yana gama faɗin hakan ya miƙe. Momi ta ce, Abba Ruma, ka yi haƙuri. Bai kamata ka ɗauki abin da zafi haka ba. Ni kaina na zuba mata ido ne, amma na san ba za ta iya aikata hakan ba. Ya kamata a ce ka fi kowa sanin hakan, saboda ka fi kowa sanin halinta. Tabbas abin da take shirin yi bata kyauta ba, amma na san ba za ta kai ga aikata hakan ba, zuciyarta za ta karye. Abba bai ce komai ba, shi dai ya fice. Mami kuwa kuka take yi sosai, ta kasa cewa komai. Miƙewa Habib ya yi bayan Abba. Yaya Habib ne ya fita ya mai da Abba gida, sannan ya dawo. Tsugunnawa ya a gaban Mami ya ce, Mami, dan Allah ki haƙuri. Na san magana Abba za ta iya ɓata miki rai. Na san za ta sa ki ji babu daɗi ko ki ƙullaci Ruma. Amma Ruma ba ta san yadda za ta yi ba ne. Ba ta san yadda za ta yi da abin da yake cikinta ba. Ga takura matan da ake yi. Ga shi ke kuma kin zo da zancen zubar da ciki. Dan Allah Mami, kada ki aikata haka. Ki ji tausayin halin da Ruma take ciki. Ki tausaya mata ta ji da abu guda ɗaya. Kwanakin nan abubuwa marasa daɗi suna ta faruwa. Dan Allah ki barta ta samu kwanciyar hankali ko dan alkhairin ta ga kowa. Ruma ta fi son ‘yan uwanta fiye da yadda take son kanta. Ta yi sacrificing abubuwa da yawa saboda mu. Me yasa dan abu ya same ta ba za mu kwantar mata da hankali ba? Me yasa ba za mu nuna mata soyayya ba irin wacce take nuna wa kowa a cikin mu? Mami ta dubi yaya Habib cikin rashin sanin abin yi ta ce, Habib, ba wannan ke damuna ba. Abin da za ta haifa shine damuwata. Zai tashi bai san mahaifinsa ba. Idan ta zauna a nan kowa ya san cewa ta haifi ɗan da ba shi da uba. Yaya kake tunanin zan bar cikin nan ta haife shi, Habib? Kamo hannuwanta duka biyu yaya Habib ya cikin rarrashi ya ce, Mami, na san yadda kike ji, dole za ki ji zafin a cikin ranki. Idan zancen uba ne, ni zan riƙe abin da Ruma za ta haifa. Na zame masa uba har duniya ta naɗe. Ba zan bari a san cewa ba ni ne ubansa ba. Har in dai zan zame wa ɗan da Ruma Sa'u za ta haifa uba, zan zama uba ga abin da Rumaisa za ta haifa. Zan haɗa shi na riƙe tare da abin da Ruma Sa'u za ta haifa, don yanzu haka Ruma Sa'u ita ma tana ɗauke da ciki. Amma mami, har in dai aka zubar da cikin da yake jikin Ruma, ba zan bar cikin da yake jikin Ruma Sa'u ya zauna ba, gara a ce dukansu sun rasa. Da matuƙan mamaki mami da momi suka dube shi cikin ɓacin rai. Da ƙarfi momi ta ce, Habib, ka san me kake faɗa kuwa? Magana da ta yi sa hankalin Rumaisa da Ruma Sa'u ya dawo kansu. Mami cikin ƙunar rai ta ce, baka da hankali ne Habib? Ka san me kake faɗa? Ka san me kake yi? Cikin halak ɗin da na shege kake haɗawa? Miƙewa yaya Habib ya ce, na sani mami, tabbas na san me nake yi. Ita ma Ruma mutum ce, kuma ɗan mutum ne a cikinta. Me yasa ba za a yi treating ɗinta kamar yadda za a yi treating ɗin kowace mace mai ɗauke da ciki ba? Wallahi mami, na yi iya haƙurin da zan iya yi. Ba zan sake bari a cutar da Ruma ba. Kuma next week tare za mu koma da ita. Ba zan bar ta a nan ba. Ba zan bar ta a yi ƙoƙarin cutar da ita ba. Su dukansu kallonsa kawai suke yi yayin da yake zancen kamar wanda ya sha wani abu. Ficewa ya bar ɗakin, Rumaisa ta sa kuka mai ƙarfi. Abu ɗaya yake yi mata yawo a cikin ranta, kiran shege da mami ta yi. Ta san yanzu an soma kenan. Kowa haka zai dinga kiran cikin jikinta da shege har sai ranar da ta haife shi. Sannan sunan ya dawo kan ɗan a dinga kiransa da shege. Kuka ta ci gaba da yi sosai. Riƙe ta Ruma Sa'u ta yi ƙyam a jikinta, ita ma tana shirin yin kukan. Miƙewa momi ta bar ɗakin ta bi bayan yaya Habib. A can gefe ta same shi ya zauna ya dafe kansa kamar mai shirin yin kuka. Kana kallonsa za ka fahimci tsantsar damuwar da yake ciki. Zaunawa momi ta a gefensa ta sassauta murya ta ce, Me yake damun ka Habib? Me yasa za ka furta wannan kalaman a gaban matarka? Baka tunanin za ta ji babu daɗi? Nisawa ya haɗa da cizon leɓensa na ƙasa. Cikin damuwa ya ce, Momi, ita Ruman cewa aka yi bata jin zafin irin yadda ake aibata abin da yake cikinta? Momi, menene laifin Ruma a lamarin nan? Menene laifin ɗan cikinta da ake son kashe shi tun kafin ya zo duniya? Momi ta ce, na fahimce ka Habib, har yanzu kana son Ruma. Ta yi magana cikin son gano yadda zai yi reacting a zancen, amma ga mamakinta ta ga ko gezau bai yi ba. Kyaɓe fuska ya ce, ina son ta momi, tabbas ina son Ruma. Amma yanzu bana yi mata kallon so na wacce zan aura. Sai dai na ƙanwata, jinin jikina. Ruma Sa'u kaɗai a yanzu nake yi wa kallon matata, wacce nake so zan kuma zauna da ita har ƙarshen rayuwata. Amma kin san momi, hakan ba zai sa na ga za a cutar da Ruma na yi shiru ba. Nisa momi ta yi sannan ta ce, shi kenan, amma ba za ka tafi da Ruma ba Habib. Ba za a je kana fifita ta akan matarka ba, saboda na san hakan mai yiwuwa ne. Yadda Ruma take a wajenka, Aikata hakan abu ne mai sauƙi a wurinka. Jijjiga kai Habib yayi sannan ya ce, "Amma Momi, ba zan iya barinta a wajen Mami ba, saboda Mami ta ɗauki zancen nan da zafi." Murmushi Momi ta ce, "Me kake nufi, Habib? Kana tunanin Husaina za ta iya cutar da Ruma? Ita ce fa ta haife ta. Duk wani son da za mu nuna mata a bayanta miki. Kada ka damu, Husaina ba za ta iya cutar da abin da za ta haifa ba. Amma ka rage nuna kulawarka akan Ruma. Na san ko Ruma Sa'u bata nuna a fuska ba, a cikin ranta ba za ta ji daɗi ba. Ka ji ko?" To, kawai Habib ya ce. Miƙewa ya ce, "Momi, bari na tafi, da safe zan dawo." "Ka tsaya ka tafi da Ruma Sa'u, don ba za ta kwana a nan ba. Da mamun kuma, duk ku haɗa ku tafi tare. Su same ni a mota," shine abin da ya faɗa ya wuce zuwa motar. Babu yanda Momi bata yi da Ruma Sa'u ba ta tashi ta tafi gida, amma ta ki tafiya. Dole sai haƙura ta yi ta rabu da ita. Mami ce kaɗai ta tafi. Rarrashin Rumaisa Ruma Sa'u dai har sai da ta ga ta sake kamar babu abin da ya faru, sannan hankalinta ya kwanta. Dare suka raba suna ta hira, sai da Momi ta yi musu faɗa sannan suka kwanta. Washe gari aka ba su sallama kamar yadda suka buƙata, suka tattara ga baki ɗaya suka koma gida. Momi da kanta ta shiga ɗakin Ruma Sa'u ta tattare mata duk wani abin da za ta buƙata ta zuba a cikin bags ɗinta. Sannan ta samu Abba ta shaida masa za su tafi da Ruma. Abba bai ki ba, saboda yana ganin Ruma za ta fi samun kwanciyar hankali a can. Shi kuma a halin da take ciki ya fi buƙatar kwanciyar hankalin fiye da komai. Washe gari su Momi suka kama hanyar tafiya har da Yaya Habib da Ruma da yake su ma a can suke da zama. Kusan awa 2 kenan Jidda tana jiran shigo Yarima part ɗin Mom. Kamar yadda suka yi zai biyo ta bayan ya gama da part ɗin amminsa, amma shiru bai shigo ba. Cikin takaicin halin da Yarima Fayad yake nuna wa danginta ta dubi Mom tana faɗin, "Mom, har yanzu Yarima bai shigo ba, kuma na bar shi akan idan ya gama da sashin amminsa zai biyo ni nan. Zai shigo nan ku gaisa." Murmusawa Mom ta yi ta ce, "Ni dama na san ba shigowa zai yi ba. Rabona da in sanya Yarima a ido na na manta, kuma na san ba zai wuce wannan uwar tasa take hana shi zuwa ba. Idan ta san zai zo nan ba barinsa za ta yi ba. Bakin halinta ya sa ba ta son yaranta su raɓi kowa." Jijjiga kai Jidda ta yi cikin ƙunar rai ta ce, "Wallahi wannan matan na rasa yadda zan yi da ita, Mom. San ba ta ƙaunar mu." Kyaɓe fuska Mom ta yi ta ce, "Kin san ai ba za ta ƙaunace mu ba. Dama kullum zancenta baya wuce an aure mata miji." Tsaki Jidda ta ja, "Wallahi Mom, ƴan uwansa ga baki ɗaya sun tsane ni. Ban san ya zan yi da su ba." Jijjiga kai Mom ta yi ta ce, "Ni na san yadda zan yi da su. Za mu yi magana da mominki." Momi ce ta canja zancen da faɗin, "Daughter, kin je wajen doctor kuwa kafin ki baro ƙasar? Mun yi waya da mominki ta shaida min zaki je. Yaya kuka yi da shi?" Taɓe baki Jidda ta yi ta ce, "Wannan abin fa ba mai yiwuwa ba ne, Mom. Shi ma doctor ɗin kawai ya faɗa ne, amma ba yiwuwa zai ba idan aka yi la'akari da babu wadda na ji an taɓa yiwa. Ni har tsoro ma nake ji, Mom, gaskiya ba zan iya ba. Wannan lamarin ai mun gama da shi. Bana tunanin ko nan gaba za a taso da zancen." Matsawa kusa da ita Mom ta yi ta ce, "A'a daughter, ba za mu yi wasa da wannan chance ɗin ba. Ba mu san inda sa'a take ba. Mom, kin san halin Yarima. Yanzu zan jira zuwa wani lokaci kafin na yi masa zancen komawa ta. Da zarar na yi masa zancen yanzu na san zai ɗauki maganar da zafi ne. 3 months fa kawai na yi a can, amma kin ji zancen da ya fara ai. Kuma na san zai iya aikatawa. Ni dai ina tsoron Yarima idan ya faɗi magana, saboda baya magana ba tare da wani abin a ƙasa ba." Wani tunani Mom ta yi sannan ta ce, "Kin gani, a nawa tunanin bana ganin Yarima yadda yake son ki zai iya miki kishiya. Saboda yana tunanin ko da ya yi ma, ba abin da yake so zai samu ba. Ko da kuwa zai attempting ba za mu bar shi ba. Don't worry, daughter. Ina da kunne cikin masarautar nan. Idan da zancen aurensa ma za a sanar da ni. Amma zuwa gobe zan sa a bincika mun komai. Kin san Dr. Halima ai ƙawar Lubaba ce. Zan kirawo ta gobe. Na san idan da zancen auren ba za ta kasa sani ba. Zan ji daga wajenta. Duk da kwanakin baya ta shaida min sun samu saɓani bayan Lubaban ta gane tana da alaƙa da ni. Idan muka ji daga bakinta sai mu san abin yi." Kyaɓe baki Jidda ta yi ta ce, "Wannan ai tafi uwata rashin mutunci. Kin san abin da ta yi min 2 days back kuwa? Mom, har da cewa fa ta wai za ta mare ni." Zaro ido Mom ta yi cikin mamaki ta ce, "Mari? Eh lallai, tabbas ita kaɗai ta isa ta yi hakan. Me Yariman kuma ya ce mata?" Taɓe baki Jidda ta ce, "Me zai ce kuwa? Kin san halinsa ai." Momi, kin san yadda na tsani matan nan kuwa? I so much hate her. Momi ta dafa ta ta ce, "Ni ma haka, daughter. Ko ni ma ta tsane ni. Babu irin rashin kunyar da bata yi min ba a nan, kuma mahaifinsu ke ɗaure musu gindin duk abin da suke yi. Ai Mom, ita kaɗai ma ta isa ta sa shi ya ƙaro aure. Za ta yi ta bari ne a in dai ina raye." Da kalaman Mom hankalin Jidda ya ɗan kwanta.
Sai wajen magariba kafin Jidda ta bar parts ɗin Mom ta koma parts ɗinsu da ɓacin ranta. Amma ganin yadda Yarima ya ɓata rai yayi kamar bai san tana cikin gidan ba, sai ta sha jinin jikinta ta sauka, saboda ta ga ya fi ta ɗaukan zafi. Washe gari Mom ta sa aka bincika mata zancen auren Yarima a kunnen da take da shi cikin masarautar. Aka shaida mata babu wani zance mai kama da haka. Duk yanda Mom ta kai ga bincikenta bata ji wani abin da ya kama da auren Yarima ba. Amma duk da haka hankalinta bai kwanta ba. Sai da ta kira Dr. Halima, ta shaida mata cewa idan ta samu time ta zo gida, tana son ganinta. A ranar Dr. Halima bata samu damar zuwa ba saboda ayyukan da suka sha gabanta har sai washe gari. Bayan ta tashi daga aiki, gurin Mom ta wuce don ta amsa kiran da ta yi mata. Mom ta sa aka yi mata sauka mai kyau saboda tana so ta saki jikinta. Bayan sun gaisa sun ɗan taɓa hira, sannan Mom ta ce, "Ina mutuniyarki ne, Libaba? Kwana 2 ba ku shigo tare da ita ba." Ya tsina fuska Dr. Halima ta ce, "Tana can, kin san kwana 2 ba wani haɗuwa muke yi ba." Zaro ido Mom ta ce, "Ba dai tun wannan zancen ba. Shi fa Hajiya, tun ranar da ta san ina da alaka da ke ta fara wani shashshare ni. Ni ma da na gaji da binta na haƙura." Mom ce ta ce, "Na ɗauka ai kuna shiri ne har yanzu. Shi yasa na ce bari na nemo ki saboda ina son jin zancen auren Yarima." Cikin rashin damuwa Dr. Halima ta ce, "Yariman aure zai yi?" Mom ta ce, "Ni ina na sani ne, dakta. Jidda ce ta ce na bincika mata saboda hankalinta ya tashi, wai tana zargin hakan. Ke kuma shine kika shiga bincika mata?" Dr. Halima ta tambaya. Mom ta ce, "Eh, kin san fitinar Jidda ai, duk ta bi ta wani ɗaga hankalinta." Hajiya kenan. Me yasa kina abu ba kya tunanin kanki? Me yasa ba kya abu kina hangen gaba? Me yasa ba za ki tunanin kanki da 'ya'yanki ba? Me yasa ba za ki tunanin gaba ba, Hajiya? Kamar yaya? Mom ta tambaya. Gyara zama Dr. Halima ta ce, "Ina nufin a haka za ki zauna? Ba za ki nema wa kanki mafita ba?" Mom ta ce, "Ni fa dakta kin ɗaure min kai. Fito ki faɗa min me kike nufi." Dr. Halima ta ce, "Hajiya, ke kullum sai dai ki yi magana akan yarinyar nan Jidda, amma ba kya tunanin kanki. Shi Yarima ba haihuwa yake yi ba. Sauran 'yan uwansa duka mata ne. Kin ga mata kuwa ai ba sa sarauta. A daidai wannan gacin ya kamata ki yi tunanin kanki, Hajiya. Ki nemi mafita. ‘Ya'yanki su zama magadin masarautar nan. Ya zama na ke ce da sarautar. Ko kuwa yaya kika gani, Hajiya? Ni abin da na hango miki ne, saboda idan kika bar Yarima ya hau mulki, kina ganin matarsa za ta nuna miki kulawa a irin taimakon da kike mata? Ai Hajiya, ya fi a ce ɗanki ne yake mulki. Ki juya shi, ki juya wanda ranki yake so. Ni dai abin da nake gani kenan, amma ke ma you have to think about it. Hajiya, da mulki a gidan wani, ai gara a gidanka." Nutsuwa Mom tai tana tunani. Iya tunaninta bai taɓa zuwa nan ba. Tsantsar gaskiya ta hango a maganar Dr. Halima. Da haka cikin rashin sanin abin yi ta ce, "Dakta, tunanina bai taɓa kawowa haka ba, amma ya kike ganin za mu yi? Yanzu dama Hajiya wannan tunanin bai taɓa kawowa ranki ba? Hajiya, a ce kina da yaro amma ba za ki tunanin ɗanki da kanki ba? Ba ki yi tunanin nan gaba ba? Ba ki yi tunanin makomar ɗanki ba idan Yarima ya zama sarki? Yanda suke ɗin nan ba son ki suke yi ba. Haka za ki zauna ke da ɗanki ba ku da wani mafita?" Mom ta ce, "Yanzu kam ai na dawo hayyacina, shi yasa na ce miye abin yi. Hajiya, ki bari za mu samu abin yi, amma ba wannan lokacin ba. Za mu samu lokaci mu yi magana akan abin da ya dace, saboda kin ga yau lokaci ya ja. Akwai wajen da nake son zuwa. Amma idan na samu time, zan zo in yi miki bayani isasshe da kuma yadda ya kamata mu ɓullo wa lamarin." Cikin ƙaguwa Mom ta ce, "To dakta, kamar zuwa yaushe kenan?" Dakta ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne, Hajiya. Tunda kin fahimce ni kuma kin gane me nake nufi, ba abin gaggawa ba ne. Tunda kin ga shi Yarima ba magaji gare shi ba, ba sai mun yi gaggawa ba, ba kuma zai samu magajin ba ba. Idan na samu lokaci, zan zo mu zauna sai mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin." Jijjiga kai Mom ta yi ta ce, "To shi kenan. Idan kika samu time, please kar ki yi wasa, dakta." Dr. Halima ta ce, "Ba zan yi wasa ba, Hajiya, haba. Ai lamarin da ya shafe ki ba zan yi wasa da shi ba." Haka suka yi sallama da dokta ba don ran Mom ya so ba. Ta fi so ta san abin yi, ta samu mafita, tunda har yanzu an farkar da ita daga mafarkin da take ciki. Bayan dakta ta tafi haka Mom ta kasa samun sukuni. Tunane-tunane kawai take yi yadda za ta bullo wannan lamarin. Damuwa ta ɗaya shine, a baya duk wata shawararta akan Jidda take karewa. Burinta ɗaya bai wuce a ce mijin Jidda ya zama sarki ba, sarauta ta dawo hannunsu. Su mulki kowa da kowa. Ta manta cewa idan ɗanta ne ya samu sarautar za ta fi iko da shi. Ko me ya toshe mata tunani a baya ta kasa hango wannan lamarin oho. Kusan 3 days Mom ta yi tana jiran Dr. Halima, amma bata zo ba. Gabaki ɗaya hankalinta ya tashi.
Gani take yi kamar cikin 'yan kwanakin nan da ta san ciwon kanta, idan bata samu abin yi ba komai zai iya ƙwace mata. Don haka ta fara neman mafita da zafi-zafinta, tunda Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Waya mom ta ɗauka ta yi dialing number momin Jidda. Ringing uku ta yi picking. Bayan sun gaisa mom ta ce, "Anti, kun yi waya da Jidda kuwa?" Momin Jidda ta ce, "Eh, mun yi waya. Wani abin ne ya faru?" Mom ta ce, "Ta je ta ga dakta ɗin ne kafin ta zo nan?" Momin ta ce, "No, bata je ba." Mom ta ce, "Yauwa anti, ki hana ta zuwa. Mun yi magana da ita kuma na fahimci maganar ta tana kan hanya. Kin ga babu wanda aka taɓa yi wa abin nan ya zo successfully. Anti, kada mu je garin neman ƙiba a samo rama. Mu tashi kawai mu tsaya akan ƙafafuwanmu yanda za mu hana shi Yariman kataɓus." Momin Jidda ta ce, "Ni ma da ta fara yi min complain haka ne tunani. Amma ban yanke shawara ba, tunda yanzu kin kira ke ma kin fahimci wani abu, sai mu haƙura. Tunda farkon zancen ya gwada mana ba zai yiwu ba, daga baya kuma ya nuna mana zai yiwu." Mom ta ce, "Yauwa anti, ni ma sai da na yi tunanin hakan. Kuma anti, magana auren Yarima fa akwai wani kishin kishin a kai. Akwai wata magana a ƙasa." Cikin kiɗimiya Momin Jidda ta ce, "Hajiya Habiba, me kike nufi?" "Eh to, na dai ji kishin kishin, gara dai a san abin yi." Mom ta ce, "Amma kada ki bari Jidda ta sani. Na ɓoye mata ne saboda bana son ɓacin ranta. Gara a nemi mafita ba tare da saninta ba." Momin Jidda ta ce, "Hajiya Habiba, ba zan bari ta sani ba. Za ta shiga tashin hankali wanda ni kuma ba zan so hakan ba." Mom ta ce, "Yauwa anti, ni ma nawa wajen zan san abin yi, ke ma ki tashi ki san abin yi, domin zama bai kama mu ba." Bayan mom ta aje waya ta ce, "Yauwa, yanzu na gama da Yarima. Har in dai ina raye, Yarima babu kai babu magaji. Zan shiga in fita har sai na ga baka ƙara auren nan ba, baka samu magaji ba." Haka mom ta ci gaba da shiga da fita don ganin ta durƙushe duk wata hanya da za ta sanya shi samun magaji. Rumaisa tana jin daɗin zama da momi, saboda kula da ita da momin take yi. Ba ta bari ta motsa jikinta. Gashi Ruma Sa'u da Yaya Habib ma sun tattara duk wata kulawarsu a kanta. Ga wani irin laulayi da Rumaisa take yi, kullum cikin rashin lafiya. Yanzu ma haka ta gama amai kenan, kamar za ta amayar da abin da yake cikinta. Momi ta jawo ta ta zaunar da ita a falo. Katon bowl ta ɗauka ta haɗa mata fruit salad, ta sa ta a gaba. Spoon ta ɗauka ta miƙa mata. Rumaisa ta karɓa saboda yadda take jin cikinta yana hautsanawa kamar babu komai a ciki. Wata irin yunwa take ji. Ga yawunta yana tsinkewa ganin fruit ɗin. Dama abin da take ci kenan fruit. Ta sa cokalin ta fara sha da sauri da sauri kamar wadda ta shekara bata ci komai ba. Fitowa Ruma Sa'u ta zauna gefenta, bata ce komai ba, ta ɗauki wani spoon ɗin. Ta saka a ciki suka fara sha. Ba su ƙarasa sha ba Yaya Habib ya shigo, hannunsa ɗauke da leda. Ajiye leda yayi a gefen Rumaisa, bai ce komai ba ya nemi waje ya zauna. Rumaisa ce ta ajiye spoon ɗin da yake hannunta ta ɗauki leda da Yaya ya shigo da ita. Buɗe ledar ta yi, ta ga yalo ne a ciki da grapes. Ta ɗibi yalon ta wuce zuwa kicin ta wanko. Tun a hanya ta fara ci, sannan ta dawo falon ta nemi kujera ta zauna. To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.